Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani, manyan shehunan malamanmu da kuma manyan almajiranmu da kuma ƙananan almajirai irinmu da ƴan uwa da abokan arziki maza da mata da muke tare da su a wannan gida mai albarka, da ma wanda muke haɗe da su a sauran majami'anmu na WhatsApp, da wanda muke haɗe da su a Telegram, da wanda muke haɗe da su a Facebook, da kuma wanda suke ɗaukar sirrikanmu a YouTube channel. Muna yi wa kowa fatan alkhairi tare da fatan an waye gari Asabar lafiya. To alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda aka saba a dukkan wani lokaci da muka samu dama, muka samu zarafi, muna iya bakin ƙoƙarinmu domin muga mun kawo wa mutane wani abu da za su amfana da shi. A yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri da duba da yanayi da muke ciki na wannan zamani namu na matsin rayuwa, na ƙuncin rayuwa, na babu, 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 da kuma kowa kuɗi, kuɗi, kuɗi. Wannan shine abin da ya sa wato na binciko wannan sirri muhimmi, babban sirri ne wanda ban taɓa ba da shi ba. Wallahi summa tallahi wannan sirri ga wanda harkokinsa suka kulle, wanda da kana juya miliyan 10, yanzu miliyan 1 ma ta fi ƙarfinka, ko in ce 500,000 ma ta fi ƙarfinka, ko kuma in ce 100,000 ma ta fi ƙarfinka, ko kuma da malami ne yana tara jama'a wajen ba da magani amma yanzu komai ya watse masa, ko ma wanda dama can bai taɓa ma samun irin wannan mutanen ba, ko wanda dama can yana zaman banza bai da abun yi, kullum a cikin kame-kame ake, a rasa abun yi, a rasa abun taɓukawa. Dukkan wani mutum da yake da buƙata ta Allah ya hore, ta Allah ya yassare, ta Allah ya yi jalabi, ta Allah ya luɗufi, ta Allah ya yi fatahi, to wallahi summa tallahi ya yi ƙoƙari ya jarraba wannan sirri, ya cire kasala, ya cire ganda, wato ya cire son zuciya, ya cire duk wani lalaci, ya tsaya ya yi wannan aikin kamar yadda zan yi bayaninsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani bawan da Allah ya bashi zarafi, ya bashi ikon aiwata wannan sirrin, wallahi summa tallahi zai sha mamaki, zai ga buɗin Ubangiji, zai sha mamaki wallahi, zai tabbatar da Allah Allah ne kuwa. To wannan sirrin da kuke ganin shi, duk wani cikakken musulmi mu'min in ya kalli wannan sirrin ya san sirrin ya kai sirri, ya san sirrin nan ba abu rainawa ba ne ba, ya san sirrin ya kai a dalilin wannan sirrin, sirrin nan ya isa Allah ya maka komai a dalilin wannan sirrin. In dai kana neman jalabi da fatahi da luɗufi na yanzu yanzu nan take da fatal aini, to don girman Allah ka jarraba wannan sirrin ka sha mamaki na iza waƙa. Da farko wannan aikin kwana 3 ake yin sa. In ka ga dama za ka iya fara ran Lahadi, Litinin, Talata. In ka ga dama za ka fara Talata, Laraba, Alhamis. A wannan kashi biyun duk wanda ka ɗauka ya yi. Kwana 3 ake yin wannan aikin. Da farko abin da za ka fara yi, za ka samu dawa kaman kofi, kamar cikin hannunka zan ce. Dawa cikin hannunka, da masara cikin hannunka, shinkafa cikin hannunka, wake cikin hannunka, gyaɗa cikin hannunka, alkama cikin hannunka. Insha Allahu sai ka samu sabuwar naira 1,000 mu da muke Najeriya. Wani da yake wata ƙasa kuma zai amfani da babban kuɗin ƙasarsu, sabuwar babban kuɗin ƙasarsu zai amfani da ita. Amma mu dai da sabuwar 1,000 za mu amfani da ita, sabuwar ita ce babba a kuɗin ƙasarmu. To insha Allah su za ka ƙona su, da su za ka yi tawada da za ka yi rubutu. Idan ka yi tawada da su, insha Allahu Rabbi ta'ala, sai ka zo ka rubuta wato Fatiha. Za ka rubuta Fatiha ƙafa 27, wato tara tara, ƙafa kashi uku. Za ka rubuta ƙafa uku da ‘ya'ya da wasali, ƙafa uku da ‘ya'ya babu wasali, ƙafa uku ba wasali ba ‘ya'ya. Sai ka ware shi gefe, ka sake rubuta ƙafa tara, su ma irin wanda ka yi na farko. Ka sake rubuta kashi na uku shi ma a haka. Kala uku kenan, sai ka ajiye shi gefe. Sai ka sake rubuta iza waqa'atul waqi'a, ita ma ƙafa tara, ita kuma kacal za a rubuta ta. Ƙafa ɗaya da ‘ya'ya da wasali, ƙafa ɗaya da ‘ya'ya babu wasali, ƙafa ɗaya ba ‘ya'ya ba wasali, ita ma ka ware ta gefe. Kashi na biyu ma ka rubuta haka, kashi na uku ma ka rubuta haka, sai ka ajiye ta gefe. Kaga nan ka samu kashi uku, nan kashi uku, ya zama kashi shida kenan ko? To insha Allahu Rabbi ta'ala, sai ka samu turaren sandal mai kyau, irin kamar dai ko da wanda na turo ɗin nan zai yi, wanda kuka haska hotonsa zai yi. Idan ka samu sandal mai kyau, sai ka samu koren kaya da fararen kaya da shuɗin kaya, ko sabbi ko tsoffi za su yi, su zama dai masu tsarki kawai. To insha Allahu Rabbi ta'ala, ran da zaka fara aikin, zaka fara saka wato korayen kaya zaka fara sawa. Idan ka fara saka korayen kaya, kuma da azumi zaka yi wannan aikin, zaka ɗauki azumi. Yayin da kai suhur, ka gama suhur ɗinka, Ka saka wannan kayan naka koraye, sai ka zo ka sha iza waqa'atul waqi'a ƙafa uku ɗin nan da ka ajiye gefe, ka su za ka ɗauki kashi ɗaya ka sha. Ya zama shine rubutun da ka sha na ƙarshe. Shine za ka fara wannan aikin gashi nan. Za ka fara wato wuridin Fatiha. Wuridin Fatihan nan kullum za ka yi wuridin ta 33,000. Insha Allah duk inda ka yi 1,000 na Fatiha za ka tsaya ka karanta iza waƙa ƙafa ɗaya. Duk inda ka yi wuridin Fatiha ƙafa 1,000 za ka tsaya karanta iza waƙa ƙafa ɗaya. Haka za ka yi. Haka za ka har ka gama, har zuwa lokacin da ka ɗauka. In ka zo shan ruwa kuma, wannan Fatihan da ka rubuta ƙafa tara nan ta gefe ita za ka ɗauka ka yi buɗe baki da ita, ka ci abin da za ka sha. In baka gama wala wuridin naka ma sai ka ci gaba ka samu ka ƙarasa na wannan wunin. Washe gari kuma za ka saka fararen kaya. Idan ka saka fararen kaya su ma haka, in ka yi sahur ɗinka, ruwan da za ka sha na ƙarshe zama wannan rubutun iza waƙa ɗin ƙafa tara, ƙafa uku ɗin nan. Idan kai ka ci gaba da aikinka, ranar ma za ka karanta Fatiha ƙafa 33,000. Sannan kuma 33,333 ne ko? Sannan a wannan zai zama na cewa ka karanta wannan, duk inda ka 1,000 za ka karanta iza waƙa ƙafa da ita ma. Sannan idan ka zo buɗe baki, za ka buɗe baki da wannan ruwan Fatihan, rubutun Fatihan na ƙafa tara ɗin nan, shi ma za ka ɗauka ka buɗe baki da shi. Rana ta uku kuma shuɗin kaya za ka saka, nan ma ka yi kamar yadda ka yi sauran kwanaki. Sannan a ƙa'idar wannan aiki, wato ba a yanka ƙasa da zakaru guda uku. Ba a yanka ƙasa da zakaru guda uku. A samu shekararrun zakaru guda uku. Ka daure ko bashin su ka nema, don girman Allah ka yanka zakaru guda uku nan. Ka sha mamaki don girman Allah don Annabi. Ka jarraba wannan, za ka sha mamaki insha Allah rabbi ta'ala. Izinin rabbi ta'ala, duk mutumin da ya jarraba wannan aiki zai ga biyan buƙata. Insha Allah. Wanda bai gane ba yake neman ƙarin bayani, tuntuɓe mu a lambar kamar ka 07080985580 ko kuma 07046882833 daga ni ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda ka sani da YouTube channel. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.